أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu a kan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. A yau Laraba, 24 ko kuma 3 ko ga watan Rajab, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam yana 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 12, 2025 miladiya. Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Masjidin Taqwa. Masjidin Taqwa a wannan unguwa ta Darmanawa a Kano, waɗanda manya-manyan 'yan uwanmu malamai suke shugabancin wannan masallaci. Ga kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Dr. Najib, shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haɗuwa, shi ma ya yi halartar wannan. Tun lokacin da aka ce zan yi muhadara, aka yi ta cewa menene maudu'in muhadara, to amma ban faɗa ba, saboda ban cika so ba a taƙaita ni akan maudu'i, in zo ina ta wani ta'arifi, ina maganganun malamai a kansa, duk in yi ta yi. Sau da yawa irin wannan haɗuwar ta ɗan lokaci, na fi sha'awar a ƙyale ni in yi nasihu, wataƙila in taɓa maudu'ai da dama wajen yin nasihu ɗin. Wataƙila in aka taƙaice ka akan maudu'i, za ka yi ta bin maudu'i ko ba za ka iya kai ƙarshen shi ba. Amma inda a ce wata muhabara ce, silsila ne, za ka iya ɗaukan maudu'i yanzu ka yi awa ɗaya, wani lokaci ka yi awa ɗaya, sannan ka sake zuwa ka yi awa ɗaya, kusan dai ka gama da shi. Babban abin da nake so in yi wa kaina nasiha shine zamanin da muke ciki. Wannan zamani cike yake da rikici, cike da fitintunu, cike yake da canje-canjen al'amura. Daman Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya duba hadisansa ingantattu, ya yi ta bayani irin zamanin tafiya in ta yi tafiya, lokaci zai zo wanda abubuwa za su canza. Wani waje ya ce satakunu fitanu ka qita'il lailil muslim, fitintunu za su faru kai ka ce yankin dare ne mai duhu, komai ya rikice. Yati alaikum zamanun khadda'at, wani lokaci za su zo, zamani zai zo wanda ya zamani na yaudara, wanda baƙi a maida shi fari, fari a maida shi baƙi. Wani zamani zai zo mutum ya wayi gari yana mumini, ya kai yamma yana kafiri, ya kai yamma yana mumini, ya kai safiya yana kafiri. Wani zamani zai zo, ya'ti alaikum zamanun alqabidu ala dinihi kalqabidu ala aljamr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo wanda ya riƙe addininsa, Allah manzo Allah sai ya tashbihi, daidai yake da wanda ya ɗauki garwashin wuta ya riƙe a tafin hannunsa. Ƙunar da zai ji da zafin da zai ji haka bai gaza ba wanda ya riƙe addininsa. Duk waɗannan bil istiqra, in ka bibiyi nassoshi daban-daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na fitintunun ƙarshen zamani, zaka ga da yawa daga cikinsu mun shiga cikinsu.
To me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗakar da mu kan wannan fitintunu? Ai ba komai ba ne ba, a wani waje ma ya zaburar da mu cewa wanda ya riƙe ɗin in wannan zamanin ya je, wanda ya yi asabru ala dinihi, wanda ya haƙuri akan addininsa, zai samu matsayin shahidi 50. Wata ruwaya duk da yake garibiya ce wadda bata inganta ba, wadda take cewa zai samu ladan sahabbai 50 daga cikin sahabbai na, wanda wannan ruwaya ce wadda take garib, amma ruwayar da take nuna cewa in zamanin ya zo wanda ya haƙuri akan addini na zai samu ladan wanda ya shahada 50, wanda Imamul Albani, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Imamul Albani ya saha hadisin a Sahihul Jami. To kaga duk wannan me ake nunawa? Mu shiri idan irin waɗannan.
Da mai Ahlari ya ce ba tare da ka san hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wajibi ne wajen ibada ka yi ta da ilimi. Wannan zai bayu akan me kenan? Dole ne sai ka je makaranta. Duk abin da ya wajaba a kanka wajibi ne sai ka yi shi. Ko menene? Sallah sai ka santa, azumi sai ka san shi, aure sai ka san shi, saki sai ka san shi. Duk abin da ka yi, duk abin da ka shiga na musulunci ya kamata a ce ka san shi. Kuma asali a ibada, kamar yadda malamai suke ta almanu, kakkai sai abin da shari'a ta zo ta ce ma kai. Daga duk abin da kake yi na ibada, ba wai tambaya za ka yi mutum kana aikata kaza ba, wai ka cewa mutane wai to ku faɗa, ku kawo min aya ko hadisin wannan bai halatta ba. A kai za ka kawo mutane aya da hadisi cewa wannan ibada ce a wajen Allah. Domin al'aslu fil ibadati al-man'u, kada ka yi sai abin da Allah da manzansa suka ce ka yi sannan za ka yi. A wannan zai tace ma abubuwa da dama. Duk wani abu da kaga ana musunsa, ana ta neman ma kare-kare, ana neman hadisai wanda suke am, ana shigowa, ana menene, ana nemowa a kare cewa wanda ya tabbatar ma da cewa ba ibada ba ce. Ibada Allah madaukakin sarki ya yi tafsilin ta, gwari-gwari ya yi ta don ba ta buƙatar daɗi. Allah madaukakin sarki ya ce hunna ummul kitabi. Allah madaukakin sarki muhkamat ɗin nan, waɗannan muhkamat ayoyin hunna ummul kitab su ne mafi rinjayen littafi, su ne wanda aka yi ƙarara. Wannan ibada yawanci Allah madaukakin sarki a cikin ibada ya mana bayanansa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana su, ba sa buƙatar ƙara. Kawai abin da ake nema da kai a wajen ibada shine ya zama kana da ikhlasi, wancan tauhidin na farko, murhun farko din, turken farko ka tabbatar da shi. Sannan na biyu kana mutaba'a, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka kake yi. Wato ibadarka tana da stamping daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma ya ibadarka za ta zama irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Kaza duk wannan yana nuna irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma irin na manzo ba zuwa zan yi masallaci kawai ga mutane suna yi ina yi. Na farko Qur'ani izu nawa ka haddace? Wallahi abun mamaki kaji mutum yana cewa ahlus sunna ne shi, amma zuwa nasi bai iya ba. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahlus sunna gaskiya ba wanda ya zauna bai ƙoƙarin haddace Qur'ani ba. Izu dai biyu aka iya. Me amfanin ka a duniya ka shekara 40, ka shekara 30, wai izu biyu ma baka iya ba, daga amma zuwa nasu baka iya tilawar su. To me kake a duniya sai neman kuɗi? Kuma wanda ya kasa yin izu biyun nan na Alƙur'ani, in ka duba ya yi primary school aji 6, ya yi secondary school aji 6, wani ma ya yi university, wani ma likita ne, wani architecture ne, wani injiniya ne, wani economics ne. Duk wannan formula ɗin ta physics, chemistry duk ya iya, amma bai iya izubin amma ba. Da zo nan mai amfani shi a duniya? Ya amfani wannan yanzu dan Allah a duniya? Alal aƙalli nawa Allah kara, na yi digiri, na yi NCE, na yi diploma. In aka tattara mun hadda awo ɗin nan da na haddace, na iya ta, na je na ci jarabawa, wataƙil ba ta fi izubin tabara ba, to in haddace izubin tabara ba, in ce Allah wannan na yi don duniya kuma na yi wannan Ƙur'ani. Amma shi ba ruwansa da littafin Allah, kullum bincikensa akan ilimin da zai samu duniya shi kaɗai. Shi wannan abun tambaya ne. Menene ka haddace a cikin Alƙur'ani? Me ka haddace a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam? Wani littafi kai na fiqh? Wani littafi kai na tauhidi? Yanzu kai a rayuwarka a tsare ka a ce wani littafi kai na aqida baka iya faɗa daga bango zuwa bango a gaban malami? Ba wai irin wannan karatun da ake magariba zuwa isha'i a nan ko wannan kawai da yawa daga cikin mutane yan zuwa ake a zazzauna a haka, malam yana ta bayani, Layi ɗaya in ya gama awa ɗaya ba ku iya karanta a mafi yawa daga ciki. Ba irin wannan karatun ba. Ina nufin karatun da mutum zai je a biya mar, ya kwana a nan, gobe zai tashi a nan, yana da ikon ya iya. Irin wannan karatun muke so. Rashin wannan karatun shi yasa kowa ya zo sai kwashi mutanen mu ga su nan. Ɗan ƙur'aniyin ya zo ya kwasa, ɗan shi'a ya zo ya kwasa, ɗan atheist ma ya zo ya kwasa, wanda ba Allah. Duk wanda ya zo, saboda ƙwaƙwalwa ba ta da komai, ba ta san ilimi ba. Shi yasa duk wata kawai ƙwaƙwalwarka ta zama yadda ka san bal a filin bal. Namba 5 ya doka shida, shida ya doka midfield huɗu, huɗu ya doka takwas, 10, 10 ya nemi 11, in takwas ne ta wannan angle ɗin ya nemi bakwai, a yo crossing, namba 9 ya watsa ta, ka fita offside, ka fita, a fita jifa, ka fita kwana, haka za a yi ta yi. Shi yasa sai ka ga mutum a zaune da ya saurari ɗan ƙur'aniyun ya yi bayani, eh fa gaskiya malamin nan fa ka da ya saurari, saboda bai bayar da wani ƙa'ida, foundation na ilimin da zai iya gane menene hujja ma, menene gaskiya. Shi sa mutane ake shan wahala. Duk wanda ya zo da wani abu kwamacalarsa sai ya ɗebi mutane, saboda dandazon jahilai ne. Inda za ka gane jahilcin mutane, wallahi, na farko dai in ka lissafa a cikin kashi 100, kullum ina lissafa ina faɗa, kashi 95 ba ruwansu ba da harkar ilimi. Ba sa zuwa masallaci, ba sa zuwa karatun sati-satin nan, ba sa zuwa karatun kaza. Kashi 90 cikin 100, 95 cikin 100 ba ruwansu, suna san tashoshin mota, suna kasuwanninsu, suna wajen hira, suna wajen kaza, duk suna can fa ba ruwansu. Wannan su ne kashi 95 cikin al'ummarmu. To biyar ɗin da suke zuwa masallaci, ku ke da yanzu duk ga munan biyar ɗin da muke zuwa masallaci. To a ciki kashi uku daga ciki kawai zuwa suke su zauna. Don yanzu in ka ɗauko fefa da takarda ka ce mutum ya rubuta adireshin ɗinsa da Larabci, ƙarshen ta kashi biyu cikin uku ne masu zuwa masallaci kuma za su rubuta, ya ce ana fulanu Ibnu fulanu min harati kaza, wilayati kaza, raqamul manzil kaza. Wanda zai rubuta ma wannan a cikin masu zuwa masallaci da kai ka samu kashi biyu. To ta yaya al'umma za ta zama haka, jama'a? Al'umma ta kare, ta ƙyale littafin Allah. Al'umma ta ƙyale hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Halima, basic ma na ilimi, littattafan da aka karanta na yan firamare mubtadi'in, irin su Bulugul Maram, su Riyadu, su Ahalari, su Arba'una Hadis. Wannan fa malaman duk sun ce fa yan firamare suka rubutawa, amma kai kana nan godo godo da kai da ƴaƴanka har da jikoki baka iya ba, kuma kana ganin you are normal, kana ganin ma baka da wata matsala. To yanzu me kake zuwa idan aka je lahira? Allah madaukakin sarki ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam zai cakumo wasu al'umma. In ya kawo su gaban Allah ya ce menene? Waɗannan sun ƙaurace Alƙur'ani. Kana ji baka cikin su? Qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo sallallahu alaihi wasallam zai kwashi mutane ya kai wa Allah ya ce ya Allah, waɗannan sun ƙaurace alqur'ani. Imam Shafi'i ya ce ni ya ce waɗanda zai suka ƙaurace alqur'ani mutane huɗu ne. Na farko, wanda ba sa haddasa. Ba za a tambaye ka daga ina kake ba yanzu, hadda ka izu nawa ce, ka ce izu kaza ce, ko bayan sati ɗaya na zo na same ka in ce a na ƙara rubutu, ba ruwanka. Kana nan baka iya ba, baka haddace ba, kuma baka so ka iya. Yace waɗanda suke yi, sannan kuma fahimtar ma'anarsa, bayan kayi ka yi ma'anarsa. Sannan abu na uku, aikata shi. Abu na huɗu, kira zuwa gare shi. Yace duk wanda bai wa Alqur'ani waɗannan abubuwan guda huɗu ba, to yana daga cikin wanda manzo Allah zai cakume shi, kai shi gaban Allah ce ya kaurace Alqur'ani. Sai kaga a cikin suwa kake, kai ma kana cikin da za a kama ka, kuma kai ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ka wajen Allah, yayi ƙararka bayan Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu sai mun Ubangijinka ya baka har sai ka yarda.
Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so Allah yi mishi yake. Nana Aisha radiyallahu anha haka tace, Ubangijinka sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana gaggauta biya ma abin da kake so, saboda soyayyar Allah madaukakin sarki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina zai kai ka? Ya kai ka ya ce kuma an yi ka kaurace alqur'ani, wai kuma ka fita? Kaga ibada kenan. Wannan abun na biyu kenan, murhu turke na biyu, ibadan mu ya take, sanin ibadan mu ya yake, sanin addinin mu ya yake. Ya kamata dukkan wani ɗayan mu, in muna so mu yi magani da fitintunin nan da manzon Allah ya faɗa, to sai mun san wannan. Ka san daga ina kake, ina za ka. Duk wanda ya motsa ya faɗi wani abu, ka san mahallin shahi. In ya gangaro aya, ka san babu dalili a cikin wannan aya. Ba ka ce ai ya jawo wani larabci ma zai kaji an ce Allahu akbar, kaga hadisan da yake jawowa. Saboda gatari ne kai, baka san ba me ake nufi. Zaka baka iya gangane. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, mu'amalat. Dole mu'amalat ɗin su zama masu kyau, halayenmu, akhlaq ɗinmu, ɗabi'unmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'ithu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Innama wanda take tufidul hasr, kadai abin da aka aiko ni da shi in zama mai kyawawan ɗabi'u. Na farko kenan, ka zama mai kyakkyawan mu'amala ga mutane. Wanda za ka fara kyakkyawan mu'amala da su, iyalanka, matanka da 'ya'yanka. Ya kake a wajen matanka? Domin wanda ya fi ku a wajen iyalinsa shine mafi alkhairu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin a wajen iyalansa. In ana so a nemi shaidar ka kai mutumin kirki ne, yanzu a je a tambayi matarka ya kake. Ce mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai sassauta harshe, mutum ne mai ba da haƙƙi, mutum ne tun da nake da shi in ka garansa ya ɓaci da na ɗan lissafa abubuwa da dama na alherinka. Ba ka zama kawai igiyar giginya. Kowa zai ga dariyarka, zai ga wasanka, zai ga komai banda matanka. Mun Allah barkatun sarki haka ya ce mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi mu'amala da su da kyakkyawa. Da yawa daga cikin maza sun yi felin wajen mu'amala da iyalansu. Sun ɗauki matan da suke wanda suka aura suka ajiye su ‘ya'yan wasu kamar bayi. Ba ta da ta cewa, ba ta da komai. Sannan maƙotanka, sannan a kasuwarka. In kai mu'amala da mutane, sannan kuma ya mu'amalarka take ta wajen amanarka. Muka duba amana da gaskiya na da, za mu ga yanzu amana ta tafi. Yaya kake gani? Ka duba ƙasashen Hausa da yanda muke da amana, yanda 'yan kudu suke girmama saboda gaskiyarmu da amanarmu da tsoron Allahnmu. In ɗan kudu yake tafiya ya ga ɗan arewa, kauce mishi a hanya yake. In a Lagos, a ƙasashen Inyamurai, mutane za su tafi kotu suka ga Bahaushe, tsayawa suke musu alƙalanci, alƙalancinsa ya fi na kotu, sun yarda duk abin da ya ce, saboda amana da gaskiya. Ka je ka duba yadda ake tafiya da kuɗaɗe da a amalanke lokacin ana cinikin gyaɗa a sun ji wanda ake tura ta a nan tun daga dalar gyaɗa a turo ta ana tafiya, in ta lalace a nan za a batta akan titi ta kwana, ba mai zuwa ya ɗauki sile. Shi kansa wanda yake turawa ba a lissafa ba, amma bai ɗaukar sile. Haka mutane suke masu amana, masu gaskiya. Yanzu muka wayi gari ga yadda muka kowa tsoron shi kake. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi kana tsoron kai ya cuce ka.
Amma da babu wani maganar ha'inci, babu maganar cuta. Ka duba yadda tarbiyyar mu take da matayenmu, yadda suke da tarbiyya irin ta da. Ba su taɓa zuwa makarantar islamiyya ba iyayenmu, ba su taɓa karanta wani littafi ba. Hadisi ɗaya aka gaya musu, aka ce aljanna ki tana ƙarƙashin tafin kafan mijinki, shikenan ta riƙe. Mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu haɗa ido da mazansu ma ba su iya yi saboda girmamawa. Mun tashi mun ga babanka yana da tiraka, matan iyayenmu ba za ka taɓa sanin lokacin da suke zuwa wajen babanka ba. An kiyaye. Mun tashi mun ga kakanninmu, in kakanninmu ba sa nan, buzunsu a zaune ko tabarma, in za su ajiye mishi abinci ma sai sun durƙusa saboda girmamawa. Duk maganar da ya faɗa cewa ake to. Ba mu taɓa tashi ba daga a gida ana faɗa ba, mai gida yana faɗa, mace tana faɗa, duk abin da ya faɗa haka mata suke cewa to. Kuma in aka ce ya faɗi kaza, shikenan. Mun tashi mun ga idan aka yi zagi, wani ya ce uwa ka a gida, an rinka faɗan wannan, duk gidansu ya rikice, wani ya yi zagi. Amma yau matar ce za ta ɗuɗɗura mishi a shar a falo, uban ya kutuntuma ta, ana zaune ba wani normal, ba komai. Da baka san mu'amala ba tsakanin iyayenka da babanka, dukkan waɗannan ba wanda ya san yaushe ake mu'amala. Amma yanzu yaro zai kunna talabijin, uban da uwan ana zaune ana rungumar mata suna kallo, da uban da 'ya'yan ana kallon fim. Wai duk wayewa ce wannan. Waɗannan ababen su ne ya kamata mu kula a rayuwarmu. Wannan fitintinin zamanin da manzala ya ba mu labari, to mu zama masu riko da addininmu. A ce ma bi gidaje, a ce ma ɗan ƙauye, a ce ma baka iya ba, duk abin da za a ce ma, a ce ma ka riƙe addininka ka tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shirman da muke yi na rayuwa, kullum neman kuɗin da baka da tabbacin yaushe zaka ci su. Ku baka yi da Allah ba za ka shekara kaza, amma kullum kana taru, kullum kana yaƙi haram yaƙi halal, kullum sallah kullum sata. Babu abin da zai kai mu. Dole sai mun zama masu amana, masu mutunci, masu daraja, masu sanin ya kamata. Mun zama kan mu zama fitina ga kafirai. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Wanda kafiri zai galle ka ce wannan ina musulunci zai ina zan yi sha'awa. A ofis dai tare muke sata kuɗi, ya sata na sata, tare muke shan giya, tare muke zina, tare muke zuƙan wiwi, tare muke duk wata cuwa-cuwa, kuma ka zo ka ce mun musulmi. Bambanci na kawai ranar Juma'a ka tafi masallaci, ranar Lahadi ya tafi coci. To me za ka gaya mana? Amma ya ga imani, ya ga addini, ya ga sanin ya kamata, to sai sha'awanka ya ce wai waye koya ma wannan kyawawan ɗabi'u? Sai ka ce musulunci. Haka ina tabbatar muku abin da nake so daga ƙarshe in rufe da shi. Allah madaukakin sarki ya ce mana udkhulu fi silmi kafa, shiga cikin addini babu wani raba kafa. Mu tsaya addini gaba ɗaya, mu tsaya mu ibada gaba ɗaya, mu riƙe tabarkin Allah. Babu wani rudin Bahaushe da yake cewa taɓa kiɗa taɓa karatu, babu wani taɓa kiɗa taɓa karatu. Musulunci shine ka haƙƙaƙa waɗannan, ka tabbatar da waɗannan abubuwa, ka tabbatar da tauhidinka, ka tsarkake ibadarka, ka tsarkake mu'amalarka. In ka zama mai wannan, ƙyale mutane su ta yi, ka ƙyale waɗanda Allah madaukakin sarki ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ka ƙyale su, zukatansu ta yi kanta ne, ba su iya bari. In ɓarawo ne na gwamnati bai iya bari, in ɗan siyasa ne ɓarawo bai iya bari, in ɗan kasuwa ne azzalimi ne algush da ƙarya a kasuwanci bai iya bari, in mashayi ne bai iya bari, in kaza, wannan zunubinsu ga baki ɗaya yayi Zuciyarsa ta yi kanta. Wayannan gabaki ɗaya an rabbihim yawma idhil la mahjubun. Wannan Ubangiji madaukakin sarki ya kare su, ba za su ga Allah ba. Kar ka sake zuciyarka ta yi kanta na yadda ba za ta juyo ba. Ka rufe kanka kawai, saɓon Allah ne aikinka. To in ka kai wannan, sai ka tabbatar wa kanka halaka. Amma in kai iya ƙoƙarinka wajen bin Allah, wajen sanin Allah, wajen tsayawa a tafarkin Allah, wajen ƙoƙarin kamanta abin da Allah yake so, da tuba da istighfari da koyan addini da tsaya wajen masu addini da tsayawa tare da masu gaskiya da abokantakan mutanen kirki, to sai ka ga ɗabi'arka ta yi kyau, halayenka sun yi kyau. Duk wanda ka ga mutumin banza ne, ba shi ba kai, ko majalisa ka ta haɗa ku tsakanin ku dai, in ya ce assalamu alaikum, wa alaikum salam, shikenan. Kowaye mai mummunan ɗabi'a, mashayi ne, mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, ɓarawon gwamnati ne, wane ne, wannan ba ruwanka, ba wata majalisa da ta haɗa su ba, haɗa ka da su. Domin Allah madaukakin sarki ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fassara cewa Allah madaukakin sarki ya tsinewa banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da Annabi Isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in suka ga mutum yana aikata sako, suka ce ka bari, bai bari, ka bari sako, su ma sun yi wa'azi yaƙi, amma wannan ba zai hana ba yana saɓon, su ci abinci da shi, su sha abin sha da shi, su zauna majalisa da su. Dalilin wannan Allah ya tsine musu, ba fa saɓon suka yi ba. Haka babu wani abokin child friend ɗina ne, ai ma'aikata tare colleague ɗina ne. In dai mutumin banza ne, ba ruwanka da mutumin banza. Ka zauna a cikin mutanen kirki, a majalisarka, a wajen hirarka, a mu'amalarka, a aminanka, wanda ka san kullum zai haɗa ka da Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda kullum za ka ƙaru a addininka, ka ƙaru a duniyarka, ba wanda kullum duniya ce da san da rabuwa da Allah ne, to wannan ba aboki ba ne ba. To idan muka riƙe waɗannan ababe, sai Allah madaukakin sarki ya sa mun kasance cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda suka yi riko ga addini kamar wanda suka yi riko ga garwashin wuta. Garwashin wuta shine za a ƙi ka, za a ce bi gidaje ne kai, za a ce ba ka iya komai ba, za ka ga a jarrabe kama da rashi. Duk ka ga mutane suna ta fantamawa, kai shiru, to ƙyale su su yi ta yi, duk wanda ya tafi sai ya dawo. Ko dai ka dawo a duniya ko ka mutu. Sai me? Tunda makomar dai guda ɗaya ce. Kuma kullum ina faɗa, ba abin da mutu duniya ta iya hisabi. Duk abin da za ka yi, ka yi, amma dai wannan ɗan mitir ɗin, ka yi gida 100 by 100, 200 by 100, 200, 300 by 300, 5, duk abin da za ka ɗiba ka yi, ka yi falika, ka yi dining table, ka yi abubuwa, ka auri mata huɗu, ka yi sama da ƙasa, mota kayan ka, in ka sa farare mota fara za ka hau, zoben ka fari, wayar ka fara, mene in kai kaza, duk ka gama wannan. Wallahi in ka zo mitir ɗin da za a auna ma da kaɗan ya fi faɗin, kamar faɗin wannan ne, sai ya fi ɗan wannan tsawo. Shine wannan gidan naka da falon ka za a fito da kai wannan mitir ɗin. Kai wannan ɗin ma faɗin nan ya ba yawa fa, sai an yi wata ƴar aya a ciki haka, wadda in ka sa ƴar duka bata fi haka ba, wanda ba a iya sanya ka a rigingine, ba za ka shiga ba, sai dai a kaikaici, sai a kaikaita ka, a danna kanka, a danna kafafunka, a danna cikinka, sai abu da birgi, abu da itace, a ɗauko kwaɓaɓɓiyar ƙasa a kwaɓe, shikenan ka bar duk abin da ka mallaka. Wannan mitir ɗin 5, ƙafa 5 ɗin nan ko ƙafa 6, ita ta ishe ka. Sai duniya kuwa ta iya hisabi. Duk abin da ka yi gida a ko'ina ma, a GRA, a ina ne ka yi, duk a bakin titi, a menene, duk ka yi, ƙarshen ka dai kenan a sa ma fararen kaya. Kuma wannan abin da aka yi ma fa, mahaukaciyar garinku irin shi aka mata, mara galihun duniya, mara galihu.
Wadda ta mutu a kasuwa, batta da uba, batta da uwa, batta da dangi, batta da komai, aka ce mahaukaciyar ta ta mutu, ku ɗauko ta kuma ta wanka, a so likafani a sa mata, a je a gina mata irin naka kai biloniya. Irin shi dai za a saka ku mahaukaciyar garinku. Ba za a ce ai kai yanzu wannan wane ne, ya kamata a samu wata gezna, wata shadda ɗanya. Babu. Gawarka ma ba a motarka ba za a kai ta. Jib ɗinka da motarka a kori kura za a sa ta. Wallahi wannan motar da kake jin mai sanyi, gawarka ba a sa ta a ciki. Tuni magadanka suna harinta. Kai kuma sai dai a zo a wata ruɓaɓɓiya a kori kura. In aka saka ta, mutane almajirai unguwa duk su hau. Duk wani mutumin kirki ma bai hawa tare da kai. Almajirai ne da 'yan jagaliyar unguwa su za su hau a kori kuran nan a tafi da kai, suna la ila, shikenan a tafi da kai makomanka, an gama da kai. An gama da kai malam. Shikenan. Wannan fa ita ce ƙarshen tamu dukanmu. Da haka mu ji tsoron gobenmu, mu ji tsoron wannan ya rana. Shi yasa Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma ga Allah. Wannan ranar wallahi ita ce abin jin tsoro. In dai baka kawo ta, to ka shiga uku. Wannan ranar, ranar da komai zai ƙare. To mu ji tsoronta. Allah madaukakin sarki ka ƙara mana tsoronka. Allah ka tarbiyyantar da mu tarbiyyar addini. Allah ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara ayyukanmu, ka gyara zuciyarmu. Ubangiji madaukakin sarki ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Duk abin da zai shagaltar da mu a gare ka, ya Allah, ka raba mu da shi. Duk abin da zai kai mu zuwa gare ka, Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Duk wanda suke neman azabtar da musulmi da yi musu tuggu, Allah ka mai da abin kansu. Allah ka kare musulmi a duk inda suke, ka kare gidaddajinmu, ka yi mana magani dukkan wani ɗan ta'adda. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.